Assalamu alaikum, na dawo a karo na biyu. Akan bidiyo na da na yi a wancan karan, nake cewa mawaƙan Hausa su ne suka kawo mana wannan bala'in da muke ciki a yanzu haka. Mawaƙan Hausa na Kannywood su ne suka kawo mu wannan halin da muke ciki yanzu haka. Mutane suna ta cece ku ce, kamar yadda wannan ya faɗa, yes, akwai mutum ɗaya wanda ya yi magana akan matsalar Arewa. Ni kaina na manta ne, amma ya yi magana, ya yi magana da yawa akan matsalar Arewa. Akan har kwamiti na jima yana faɗi akan su haɗa kansu da waye-waye su samu waye-waye. Shine Ali Jita. Ali Jita, Ubangiji Allah ya ma albarka. Kuma na duba pejin shi, sannan zan nuna muku pejin shi nan kudan. Na duba pejin shi, abubuwa yake mai kyau da kuma yana kishin Arewa, mutum ne mai kishin Arewa. Ali Jita, Ubangiji Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Inda mawaƙan Kannywood za su zama kamar irinka, wallahi da mun samu sauƙin wasu abubuwa. Domin su ne, ku ne sanadiyar da ƙasar nan take ciki. Ku kuka kawo wannan tsohon, kuka dinga mai waƙoƙi, mutanen ƙauye da mutanen karkara suka zo su kuma suka dinga zaɓen shi. Eh, don haka zan sa muku pejin Ali Jita ku gani gaba ɗaya. Ali Jita yana da kishin Arewa, yana da kishin al'umman Arewa, ba kamar wasu shashashu ba, wai challenge ma suke sawa. Fi sabilillahi, kun yi mana adalci kenan? Kun yi mana adalci? Muna 'yan Arewa, muna cikin bala'i, ana kashe mu. Yanzu nan leda taliya nawa take? Ana kashe mu, ana cin mutuncin mu, ana ma mata fyaɗe. Fi sabilillahi, ana ma ƙananan yara fyaɗe, ana cin zarafin 'ya'ya mata, a sace mutum, aje an dinga cinikin mutum, amma ku zo kuna sa mana challenge, kuna sa mana challenge. Jama'a, ga abin nan ɗin Ali Jita ku gani a nan gurin. Gashi pejin Ali Jita, gashi gurare da yawa, in ka je ka duba zaka ga yayi magana akan matsalan Arewa. Gashi ku gani.
Jama'a, yana da saƙo mai muhimmanci musamman ga al'ummar ta arewacin Najeriya. Wannan saƙo ne in dai kai ɗan arewa ne, musulmi ne, kirista ne, mata, maza, matasa. Ina so ku tsaya ku saurari bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Wato arewacin Najeriya nan an bar mu a baya, dukan mu mun sani. Kullum kuma in za ka ji mutum ya magana, yana magana akan irin matsaloli da arewacin nan yake fuskanta. Amma ba abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin abu guda biyu: jahilci da talauci. Da shi ya haifar da halin da arewacin Najeriya nan take ciki. So ya kamata mu zauna mu ga wani hanyoyi ne za mu magance waɗannan matsalolin. So ina kira ga 'yan uwana, musamman matasa, ya kamata mu zo mu haɗa kai. TikTokers ne, celebrities ne, actors, musamman mu mawaƙa. Abin da yasa nake wannan bidiyon, mu a shirye muke mu mawaƙa. Akwai ƙungiyar mu ta Murya Ɗaya wanda mun kafa ta ne musamman domin mu paying back to society. Mu dinga magana da yawun al'umma, mu dinga gaya shugabanni cewa ga fa halin da mutanen mu suke ciki. Amma ba za mu iya haka ba sai mun haɗa kai, mun ji koken mutanen mu, menene yake damun su, wanda mun sani. So ina so da Allah a isar mun da wannan saƙo, musamman TikTokers, na ga akwai masu magana, mutane su saurare su. Da 'yan siyasa matasa, mu ajiye differences ɗin mu, mu ajiye siyasar mu a gefe, mu zo mu yi wa arewa aiki tukuru. Abin da yasa nake faɗan haka, ba wai sai lokacin siyasa ko zaɓe ya zo ba, yanzu ya kamata mu haɗa kai. Maganar zage-zage, maganar comment, wayoyin cikin mutum, mu ƙyale su. Mu zo mutanen da suke faɗa.